عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله.
Zakkan nan da munafikai ke cewa ba a bamu ba, sai Allah ce ai ga waɗanda ake baiwa zakka, sai ce innama. Innama ka rikici ne na me? Na takaituwa, alhasr wal qasr. Ita zakka kawai lil fuqara, ana ba fuqara ne. Fuqara jam'in faqiri ne. Suka ce faqiri kuwa shine wanda ba shi da abin da zai ci, ka ba da misali kwana uku a jere, shi kota yaumin ne, wannan shine faqiri. To zakka in an fitar irin wannan fa ake ba su waɗannan mutane lil fuqara. Ɗaya kenan. Ku yi lissafi za ku ga zakka ana ba mutum nawa ne? Na'am? To ba za mu ce mutum ta a'a, sai ka ce mutum huɗu za a danka musu. Hudun kuma bai ce lil ba, cewa fi. Ku kalli bambancin li a danka musu, amma fi wato kan abin da shafi sha'aninsu ne. Idan ka haɗa jimillar wato takwas ne. Innama sadaqatu, su sadakoki na zakka ana ba fuqara ne. Faƙiri wanda bai mallaki abin da zai ci misali kusan kwanaki uku a jere ba. Ɗaya kenan. Wal masakini, sannan zakka ana ba miskinai ne. Miskini suka ce shine wanda shi yana da shi har ya zatta faƙiri, ba ba shi da shi ba ne, amma shi ma yana buƙatar a yi masa ƙari, halinsa da yanayinsa ya fi na faƙiri. Su ne ainihin almasakin. Suka ce domin shi miskini yana ma da jirgi. Wa amma safinatu fakar limasakin yamaluna fil bahr. Yace kaga jirgin nan da na tsaga ya kai Annabi Musa, ai na miskinai ne da suke aiki wato a kogi ko kace a teku. To kenan kaga wato sadakan nan ga waɗanda za a ba su, faƙirai da miskinai. Mutum nawa kenan? Na uku, wal'amilina alaiha. Waɗannan ana kiransu wato aljubaya, waɗanda suke zuwa su ɗebo zakka. Ku je ɗan batta ku kawo zakka, ku je Minjibir, ku je Doguwa, ku je kaza kaza, a tattara misali fa a fadar sarkin Kano a raba ma talakawa a Kano, inda wannan tsarin kenan. Har yanzu a Saudiya suna da irin wannan kwamiti ɗin, su bazama su tattaro zakka inda suke a zo a raba. To waɗanda suke aikin tattaro zakka ɗin nan su ne al'amilina alaiha, su ma za a ba su zakka. Aka ce koda suna da dukiya kuwa, muddin suna cikin jibaya, na je wuri kaza na kawo zakkan gari kaza, ga ta zakkar nawa ne, miliyan kaza. To in aka tashi rabawa shi ma za a ce ga naka rabon, dan yana cikin mutum takwas da Allah ta'ala ya ambata. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha, masu aiki. Araftum? Na huɗu sai Allah ya ce wal mu'allafati qulubuhum, da waɗanda za a ba su zakka ɗin saboda a zaunar da zukatansu a musulunci. Waɗannan kafirai kenan. Ana ganin in an ba su zakka akwai yiwuwar su natsu su riƙe musulunci, su ne mu'allafa. Imamu Shafi'i na cewa to ai Allah ya wadata musulunci gabarinsu a yanzu, ba za ba su ba. To ya ɗauko daga fitar Sayyidina Umar ne. Umar haka ya ce, ya ce yanzu musulunci ya wadatu gabarin sai an baka dan ka zauna ciki. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyakfur. Wasu na ganin a'a, tana nan aya abinta. Muddin za a samu mutumin da ya musulunta zuciyarsa na rawa saboda talauci, in an bashi zakka zai zauna, a bashi. Araftum? Na biyu, ko dan a nuna masa, a nuna ma 'yan uwansa a ce ta kun gani ko kuna zagi na, kun ce musulmi ba su alkhairi, su suka bani kaza, gashi na azurta da zakkansu, a jawo hankali. Na uku, Suka ce ko dan a kare sharrinsu, sharrin wasu mutane, sai a ba da zakkar. Saboda mutanen da za a ba su zakka domin su shiga musulunci, ka sani ana iya fidda zakka a ce ya musulunta ne, eh, yana rawa zuciya, ku ba shi wannan zakkar, ya musulunta. Amma ya fara cewa ta wallahi in na koma yanzu bani da yanda zan yi, a ɗauka a bashi. Nawa kenan? To su waɗannan guda huɗu Allah ya ce lil lil a danka musu, shine ma'anar lil. Ragon huɗu bai ce, sai ce wa fi. Ga na bambancin innamal fuqara lil, sai ya ba da huɗu: al fuqara, al masakin, al amilina alaiha, al mu'allafa qulub. Waɗannan lil a danka musu. Ragon hudun kuma sai ce me? Wa fi riqab, bai ce lil riqab ba. Ka gani, can huɗu suna da lil, ya zama possession ne a hannunsu. Amma ragon hudun su kuma a kalli yanayin ne, sai ce wa firriqabi. Haka za a ba da zakka saboda an riqab, yan ta wuya. Mutum ne bawa, ana son a yanta shi daga bauta, sai ubangidansa to in kana so ka kawo kaza. Akwai abin da suke kira mukataba. Menene mukataba? A ɗora ma mutum fansa, a ce kai bawa ne sannan kuma ƙarƙashin wani, ce to in kana son yanci ka biya naira 500,000. Ina ya ganta? Sai ka ce to an fidda zakka, to a bashi. Dan shine mutum na biyar. Shi kaga shi ba danka masa za a yi ba, shi yasa Allah bai ce lil ba. Ku gane larabcin, ya ce fi, ana kallon situation din ne. Tunda ai za a ɗauka to kai ne ubangidansa, to gashi an bashi. Shi kuma ya samu me? Ya samu me? To fi kenan. Lil huɗu, fi huɗu, in ka tara takwas. Araftum? Tayyib. Saboda haka za a bayar lil fuqara, menene? Wa fi riqab, saboda yanta wuyayi, saboda yanta baiwa ko bawa. Wanda kuma duk yanta bawa to ya zama maulan ni'ima gare shi. Har ma in aka tashi fidda zakka, abin nan cin gado zai ci gadonsa. Imamun Rahabi ya ambaci masu cin gado ko? Mutum nawa ne? Ya ce asbabu mirathil wara thalatha kullun yufidu rabbahu alwiratha wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab ma ba'dahunna lil mawarithi sabab wala. Akwai wala'i. Saboda haka za a fidda zakka a bayar saboda yan tabawa. Nawa kenan? Ya jama'a, nawa kenan? Sai ce wal gharimina na shida. Suwai al gharimina? Mabasa. Kamar ya mabasa, mutum ne ya ci bashi ya rasa yanda zai yi, to ya halatta a fidda zaka a ce gashi, amma ba za a danka masa ba, don fi Allah ya ce kai ke bin sa bashi, to gashi ba kai bashi. Amma malamai su yi magana ana suka ce bashi nan iri biyu ne. Akwai bashin da mutum ya ci saboda biya ma wani buƙata. Wani ne ba shi da kuɗin da zai biya medical bill a asibiti, kuɗin asibiti, ko za a kore shi a gidan haya, sai ce to bari in ciyo maka bashi don ka fita daga cikin wannan tasko. Da gudu za a bashi zakka saboda biya. Ko kuma ya ci bashi ne shi na ƙashin kanshi ne, ya ce wallahi mota yake so ya saya, kullum iyali sai ya dinga jale-jale da su a ainihin misali babur. Na ce to gashi. Amma duk wanda ya ci bashin ganganci ban da shi. Kamar ya ina tambayar ku, a tunaninku wani bashi ne na ganganci? Ya ga wani ya yi gida dan kada ce ni ma bari in zama irin shi, to wannan ai ganganci ne, already kana da shi. Ko wani na cin kaza ya ci bashi ya sai kaza ya ci kaza saboda kawai cin kaza, saboda kwaɗayi misali fa. To gaskiya idan bashi da ganganci ba, shi yasa ni ina ba mu shawara mu daina zuwa muna cin bashin banki mutum ya yi gida. Su banki ba ruwansu ba, da zarar lokacin da suka baka biya ba sai a ce mutum mutunci, ko ba ana haka ba, su zo su garkame gidan, iyalinka na cikin wulakanci da kai kanka kenan misali. Ko Tare da dama kafin ka sai ka ba da abin da za ka bana ajiya, collateral misali, in ya kai ka ba su misali. To yan uwa masu girma, bashi da kuke ganin sa, wallahi in ba larura ba a guje shi. To amma ya za ka yi? Waye baya cin bashi? To kai da ka ba wani bashi, ka tausaya mai in bashi da halin biya. Fa in kana dhu usratin fa nadhratun ila maisar, haka Allah ya ce. Wanda yake cikin takura ya kasa biya, to dan Allah ka sassauta mai. In ma zai yi ka ce wallahi na yafe maka. Wa babban magana. Allah kuwa ka ce na yafe maka. Ka ga mutum misali yana sayar da gurji da alayyaho misali fa, da tumatir, da shi yake cin abinci. Na nawa za a ce tumatir kashi kashi dukkan su ne 200 ne. Sai ka 200 da wannan zai rayu? Sai ka ce to ba ni kashi biyar, kowanne na saya akan 2,000. Ya samu nawa? Zai manta da kai? Ai sai koma gida ya ce kasuwa ta tashi ai. 200 ka ƙara 800. Kuma ba kana buƙata ya gode maka ba ne. To irin wannan Allah ka ba mu irin wannan halin. Eh wallah. Saboda shigar da farin ciki zuciyar musulmi ba ƙaramin abu ba ne. Araftun? Suna da alaka ne. Saboda wal gharimin, da waɗanda ake bin su bashi, suna ƙarƙashin li ko fi. Fi. To a fidda zakka a ba waɗanda ake bi bashi, a ce to kai wani bashin nan fa an biya, kar ka sake tambayarsa. Wani mutum nawa kenan? Shida ne ko? Wa fi sabilillahi, haka kuma a ba da zakka fi, bai ce li ba, saboda sabilillah. To me sabilillah? Malamai suka ce in za a tafi jihadi ne kawai. Wasu na ganin wannan ma babu shi a yau. Nawa ke fita jihadi yau? Jihadin a kafsa ga makami a buga, suna ganin babu wannan. Wasu suka ce a'a, za a iya gina masallaci a ba da zaka fi sabilillah ne. Rafto? Za a iya gina makaranta a ce a karantar da ya musulmi addini fi sabilillah. Wasu mun suka ce a muna nan tare da asalin maganar, sai in jihadi za a fita. Wani da wani ku je jihadi, ga wannan kuɗin takobi da za ku saya bisa la'akari, wannan ku ci abinci, sun bata fi sabilillah kenan. So akwai ban so in ce saɓani, amma musayan fahimta tsakanin mabota ilimi. Mu mun karkata zuwa ga cewa ya halatta fi sabilillah ya shafi hata duk aikin alkhairi. Ya halatta a fidda zakka a bayar dan daga addinin musulunci. Misali za a fita da awon maguzawa, ka ba su mana, ka cika wa motar su mai, kai musu service da sauransu. Saboda me suka je? Kana nufin ka ce ba jihadi ne a yau? Fita da za a yi a kwafsa da kirista da arna a gaya musu ai jihadi ne. Araftun? To za a ba su. Nawa kenan? Bakwai. Wabni sabil, da ɗan tafarki. Ɗan tafarki kun san matafiyi kenan. Ya halatta in an fidda zaka a ba mutum matafiyi. Masu miƙewa a masallaci, wallahi a taimake ni a sani a mota, ai suna faɗa ai. Sai mu ce to shikenan, kaga inda za ka tafi nawa ne? 5,000 ne. Cikin dukiyar zakka ba za mu ba shi ba. Kai ɗan agaji ku tafi tashar mota da shi. Ina motar gata? To gashi zai tafiya. In ƙarya yake zai bayyana. Sun taɓa mana nan ai, a nan wurin muka haɗa suna fita. To yanzu kai abin da za a yi dai ba ni kuɗin. Ya ce wallahi ba zan baka ba. To in dai mutum matafiyi ne ya to, amma tafiyan nan wace iri ce? Wanda zai je kallon ƙwallo ya ce da Allah ku taimaki zane ainihin kallon ƙwallo ne a Lagos, za mu bashi? To amma ɗan tafarki ne ai. Mu ce ba za mu bashi ba, saboda ai za mu taimake ka ne kan bin Allah. Kallon ƙwallo me za ka yi? Wani ɗan ƙwallo ya mutu ana ta kuka, na ce da kuma sai me? A Argentina ne ko a ina ne ko a Brazil ne? Har da kuka. Ai to wai kowa da kiwon ne ya karɓe shi. Eh, an gane ko? To saboda haka Za a ba ɗan tafarki. Amma wanda ya ce zan fita in je neman ilimi ne, sai mu ce masha Allah ya talibal ilm, karɓi wannan. Wallahi an mana rasuwa a ƙauyenmu ne, zan je ta'aziyya, sai mu ce ga wannan. Ta yiwu ya faɗi ƙarya, to wannan kuma shi da Allah ai, ko kuwa shi da Allah. Yanzu masu mu koma baya, masu ɗaukan wannan karatuttuka misali da kyamarori da kaza da sauransu misali, a wurin ɓangaren fi sabilillah ne, kawo zakka mu danka musu, ana ɗauka ana yaɗawa, kana jin daɗi, ina jin daɗi, ok, sai da kuɗi. Shine jihadin zamani a yau. Yaro zai je ya karanta medicine, muna buƙatar likitoci namu musulmi, wani jihadi ne mai zaman kanshi, ba shi da minha darasiya scholarship. A fahimtar mu ɓangaren fi sabilillah ne. To je ke wannan karatun, ga tallafi miliyan 3, miliyan kaza kaza, amma da Allah ka je ka mai da hankali kan abin da ya kai ka, ka dawo ka hidimta ma al'umma. Ba kuma da zaran ya zo in yi kalli a Saudiya an fi ba da albashi mai gudu ya tsallake ba, ya je greener pasture ya tsallake gudu, suna yi. Sai zamanto an kashe ma dukiya kai mutane hidima, ka tsallake saboda ainihin albashi. Na? Na ɗan mai da mu baya kaɗan ne misali. Ɗan tafarki za a ba shi zakka, amma in dai saɓo zai je, bai kamata mu taimake shi wajen saɓawa Allah ba. Ɗan tafarki wanda zai je tafiya na saɓo zai yi ƙasaru? Zai? Wanda ya fita tafiya ta kirki ko kasuwancin shi na halal zai yi ƙasaru, amma wanda zai je wasa misali zai yi ƙasaru? Ko nake tambaya? Ya ƙasar salat? Zai iya yin ƙasaru? Ajibuni barakallahu fikum. Ba zai ba. Mai dalilin? Na'am? Ah, rukhsa ne. To shi ya ce rangwame aka yi, to shi wanda zai tafiya ta nagarta shi ma ba rangwame ba ne? Ai duk ƙarƙashin lemon rangwame ake wannan sallah. Ita ma matsala ce da suke da ban so ringa ce saɓani, bambancin fahimta. Wasu na ganin ah, ba musulmi ba ne, eh, to zai ƙasar. Wasan da ya je yi zunubinsa daban, cin amfanin garaɓasar musulunci, musulmi ne don me za ka kore shi, shi ma daban. Ni kuma wannan fahimtar ta fi burge ma dama musulmi ne ya yarda. Wasu suka ce sam ba zai yi ba, saboda saddu zari'a, in aka toshe shi aka hana, wani zai ce a to ni na daina zuwa wasa ɗin, tun daga shi wannan alkhairin ma na shi ma ga suna dalili mai ƙarfin gaske. Araftum? To wannan waɗannan su ne waɗanda aka ce a ba da zakka ake ba su. Farilla min Allah, wannan farilla ce daga Allah. Wallahu alimun hakimun, Allah masani ne, shi ya san inda ya kamata ya kasafta komai daki-daki, hakimun kuma gwani ne. Aya ta gaba.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Wa minhum, cikin munafikai akwai allazina, waɗannan da yu'dhuna nabi, suke cutar da annabi. Magana ta yi girma fa, ashe ba yau aka saba ba ko suke cutar da annabi. Ƙarƙashin wannan gaba ta cutarwa, jiya na faɗa a karatun a phase 3 na Sunanin Nasa'i, wannan abin da wani ɗan uwa cikin ɗalibanmu a Zaria ya je mana copy na dukkanin kayayyakin Faransa. Kwanaki da na faɗa babu su copy ɗinsu, yanzu nan gaba ɗaya shiga cikin intanet ya samo su da hotunan, saboda abin da muka faɗa ƙila in ba gansu a hoto ba za ka gane su ba. Saboda ga sunan tun daga kan Total number 1 da Big Biro, na kawo nan ƙarƙashin cutar da annabi, sannan shigo da wannan maganan. Ok, sannan kuma Peugeot motarsu, sannan kuma Da motarsu ta gaba mai suna Renault. Renault kusan ina jin ko tana nan yanzu, bana ganin ta yanzu misali. Ok, ba ku ji to ko a cire speaker ne? Ya yi ƙasa yanzu, kana ji? Gafata malam, kuna ji yanzu? Me ke faruwa game da speaker to? Nake cewa yanzu kuna ji? Yani mun zo ƙarƙashin waɗanda suke cutar da annabi a uzubillah. Ƙarƙashin wannan gaban ne na shigo da ban sani ko kuna ji ba yanzu. Ba kwa ji? To, na ce cikin ɗalibanmu sai wasu suka je suka zaƙulo mana kayayyaki fitattu na Faransa guda 34 nan, kuma kowanne da hotonsu, saboda idan mun faɗa ba ka gani kila ba za ka iya ganewa ba. Saboda hoto wani lokaci yakan yi magana sama da magana kawai, dan an ce gani ya kori ji. To kaga misali ga ainihin misali motar Renault da kuma ta shida motar Citroen. Ni ya ɗauka da Citroen ta Ingila ce, ashe ta Faransa ce ita ma. Sannan kuma sai tayar Michelin, kowa ya san wannan hoton inda Michelin ne ko? Sannan kuma sai abin da na sha faɗa, Kiri, ga hoton shi. Kiri cheese ne, ciku ne, ana saya ana bayara, na Faransa ne. Kai boycotting ɗinsa, inda har yanzu matsalar tana nan a ƙasa ai, kuma abin yana dukansu, shine abin da za ka iya yi. Sai shekaran jiya ɗaya ya baza mai je Jordan, yana kiran sarakunan Jordan ku sa baki. Sai wani ce ai shirme kuke yi, don kun je kun gaya ma shugabannin ƙasashen Larabawa ku je ku yi ta siyasar ku, mu talakawa ba su isa su hana mu abin da za mu yi ba. Ku je in za su yi muku magani, ku je ku yi retracting abin da kuka faɗa, amma girman kai zai hana su. To da Kiri a matsayin na nawa? Na bakwai. Sannan akwai abin da suke kira Baby Bell, shi ma wannan ga hoton shi. Baby Bell wato shi ma duk kayan snack ne, makulashen yara ne, yana nan kusan ko'ina. A na shiga wani shago za a sai damin kaya, sun ce a wannan fa, in ce wannan na Faransa ne, Oriel. In ce nasu ne, ya ce eh haka ne mallam, ce to nasu ne wallahi kusa ne. Araftun? To baya ga wannan akwai kuma Danone, ga hotonsa, shi ne madaran Dano ko ba shi bane? Danone dai. Sanan na nawa? Na goma akwai Activia. Ga suna har wajen 30 da wani abu, ba zai ci wani lokacin tafsiri. Kuma na faɗa wanda za su iya bugowa, na gaya maka aje madalla, ai producing su da yawa domin ka san copy ɗin ya zama guide gare ka, ka mai da wannan hanyar kai bauta ma Allah a irin wannan yanayi. Wallazina, waɗannan da yu'zuna suke cutar da annabi, ko kuma wa minun cikin su akwai mutum da sallallahu wa yaquluna, suna cewa huwa udhunun, yayi shi kunne ne kawai. Kaji fa, ma'ana kowa ya gaya mai zai ɗauka annabin Allah. To munafikai sun yi wannan a lokacin sa a Madina, sun ce udhun. To gaya musu udhunu khairin lakum, eh yanda kuka faɗan kunne ne amma na alkhairi, domin yana ji daga Allah ya ji yadda ku. Ka ji raddi ɗin su sun faɗi udhun a ma'ana mara kyau. Allah ya ce to shikenan je ka, amma udhunu ba sharrin ba, udhunu khairin lakum, kunni ne mai jin alkhairi gare ku ko dan ku. Yu'minu billah, yana imani da Allah, wa lil mu'minin, kuma yana sakin jiki da mu'minai, yana yadda da imanin da suka yi. Ba za a ce bil ba a nan, sai dai lil. Araftum? Wa rahmatul lil ladina amanu minkum, kuma shi manzon Allah rahama ne ko me za mu ce, rahama ce ko rahama ne? Hausawiyatan, shi manzon Allah rahama ne ga masu imani cikin ku. Rahama ce za mu ce a Hausa ko rahama ne?
Rahama ne, mai dalilin ku? Madalla. A fahimci nan da kyau. Kullum na sha jaddada cewa yarenmu mu ba shi haƙƙi, mu san grammatical parts na harshen Hausa saboda yadda sako. Ba za ka ce ainihin shi rahama ce ba. Ai ne din wannan suna kiransa wai specifier da Hausa, wato matantanciya, tana tantance wane ne ne ko ce din. Araftun? In ka ce Hausa ba dabo ba, me za ku ce? Hausa ba dabo ba ne ko ce? Hausa ba dabo ba ce. Dalili? Ita ake nuna. Madalla. Wannan ai karin magana ne ko ce? Da sauran sunanan da yawa. Kuskure ne ka ce karin magana ce, ba Hausa ba ce wannan. Ko rashin lafiya ce, is wrong. Hausawiyatan. Araftun? Domin gashi mun ce ai shi rahama. To, me yasa baka ce ce ba? Tunda ai rahaman ƙarshe ta zo. Ita ma karin magana, magana mace ce ita magana. Me yasa ka ce ce auren? Ana magana kan kari. Rashin lafiya ne zaka ce, ba ce ba. Lafiya mun yarda mace ce, amma ba emphasis ba kan lafiyan ba ne, rashin muke magana a mu gano nan da kyau. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma rahama ne shi ga masu imani cikin ku. Wallazina yu'dhuna Rasulallah, waɗanda ke cutar da manzan Allah, Allahu akbar, lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi tun nan duniya kafin lahira. Aya ta gaba.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Yahlifuna billahi lakum liyurdukum. Munafikai suna rantse muku da Allah ya Rasulullah. Liyurdukum, wai dan su gamsar da ku, ku yadda da imaninsu. Sai Allah ya ce wallahu wa rasuluhu, ai Allah da manzo, ko kuma ka ce alhali, alawalil hal, alhali Allah da manzo a haƙƙu su suka fi cancanta an yurduhu. An gane ko? Wato su yadda da shi, ma'ana su yi aikin da zai yadda. In kanu mu'minin, in sun kasance mu'mine ne. Mu riƙe? To an fi ji haka? Iko sai Allah. To mu mai ta karatun kenan da haka ne. Subhanallah. To shikenan. An gane? Allah da manzo suka fi cancanta mutane su nemi yardansu in dai mutane sun kasance mu'mine ne. Bismillah malam.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
Alam ya'lamu, shin munafikan nan da kafirai ba su sani ba ne, annahu, cewa yanda lamarin yake, man yuhadidallah, duk wanda ya fa ja in ja da Allah wa rasulahu da manzansa, su san da wannan, duk wanda yayi wannan to fa anna lahu nar jahannam, tabbas wutar jahannama ta tabbata gare shi, khalidan fiha, yana mai dawama a cikinta. Haka ne kuwa? Zalikal khizyul azim. Kawai wannan shine wato jin kunya na ƙarshe. La ilaha illallah. Domin ya ce rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita wama lidh-dhalimin min ansar. Allah duk wanda ka sa wuta ai ka kunyata shi. To nan kaga sai ya faɗi magana wancan cikin Ali Imran ne, nan kuma sai ce zalikal khizyul azim. Al khizyu sai sifata khizy al azim, babban abun kunya da tijara da kaskantarwa da wulakantarwa ne wanda yake katafare. Nas'alullah salamata wal afiya. Yahdharu al munafiqun.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Munafikan nan suna dar, suna jin tsoro, daga cikin halin su kenan. Suna jin tsoro an tunazzala alaihim sura, kar a saukar da wata sura alaihim akan su, against them. Surar daga cikin aikinta tunabbi'uhum, tana ba da labari bima fi qulubihim, game da abin da ke cikin zuciya. Saboda ba a munafinci a gaban manzon Allah, sai aya ta sauko ta tona asiri. An ce in suka je majalisar annabi suna tsoro, yaya aya ta sauko jiya? Ce eh, ba ta sauko ba. Kai ba ka ji wata aya? An gane? Shine hadar al-maut, wallahu muhitun. To shine Allah ya faɗi irin halin suna jin tsoro kar a saukar da aya, an gane, ta yi bayanin abin da ke cikin zukatunsu. Qul istahzi, Allah ce ku ci gaba da izgilanci, ku ci gaba. Inna Allah, lalle Allah, mukhrijun, mai fito da, ko ka ce mai fitar da, ma tahzarun, abin da kuke wani ɗarɗar ɗin Allah zai fallasa shi, zai bayyana. To kaga wannan tana nan har kiyama ta tsaya. Wanda ya munafinci sai ga Allah ya tona asirinsa ya bayyana shi. Allah tsare mu da munafinci. Na'am.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
La ta'tadhiru.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Allah ta'ala ya ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su. Wannan aya akwai dalilin saukarta. Da aka dawo daga Tabuka, akwai munafukan da suka je yaƙin, sai suka tsaya a baya suna zumɗe. Suka ce waɗannan mutane sabon Muhammadu na a'udhu billah, ga kwaɗayi, suna gaya masu habbai. Ga sai wani musulmi ce, oh, haka kuka faɗa, wallahi zan gaya wa manzon Allah. Da labari ji suka ce wallahi ya Rasulullah, wallahi innama kunna nakhudu wa wallahi wasa fa muke yi, ai wasa muke yi, ba da gaske muke ba. To shine Allah ya saukar da aya kansu, ya ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su ya Rasulullah, zaka ji suna cewa innama kunna nakhud wa nal'ab, ai muna kutsawa, shine nakhud, muna kutsawa cikin zance ne irin na matafiya manzon, wasa fa muke. Allah ta'ala ce qul ga ya musu, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Okay, yanzu Allah da ayarsa da manzansa kuke masa izgilanci? Tun daga abin da kuka faɗa. Sai ce me? La ta'tadhiru, kar ku ba da uzuri, sam Allah ba zai karɓa ba. Kad kafartum ba'da imanikum, kun zama arna kafirai bayan imaninku. Allah ya fi wannan hatsari. Munafinci mugun abu ne, hatsari ne, hatsari ne. Ka goyi bayan arne ko ka ci mutuncin annabin sallallahu alaihi wasallam, masu zagin annabin ka goyi bayan su. To na haƙƙiya ma ta tsaya, duk wanda ya munafinci faɗa da addini ko goyon bayan arna kan manufarsu, sai kaga daga duniya Allah ya kunyata shi, ko ba jima ko ba da. To sai Allah ta'ala ya ce kar ku wani uzuri, kun kafirce bayan imaninku. In na'fu an ta'ifa, in ma har mun kau da kai mun yi afuwa ga wata jama'a cikin ku, nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Wata jama'ar za mata azaba saboda criminals ne, masu laifi ne. Ma'ana in wasu sun yi nadama sun tuba, shikenan magana ta kare. Ba abin da Allah ke so irin tuba. Wannan aya ta sauko kamar da na faɗa lokacin da aka dawo daga yaƙin mai Tabuk. Kusan kace shine yaƙi na ƙarshe da manzon Allah ya je, saboda shekara ta 9 ne aka yi. To shine suka yi wannan magana ɗin, suna izgilanci. Shi yasa karkar da kai ma addini izgilanci.
Ka ga yarinya mai mutunci cikin hijabi ka zagi hijabin, ba ita kake ba, addinin kake zagi. Kowa ya fahimce ka. Ya kake ɗage ainihin wando sai ka ce mai shirin tsallaka wuta, to an gane ka, addinin kake ataki. Kai kenan kullun sallah, to sannu sallau. Ka kiyaye abin da ke fitowa daga bakinka. Mutum zai faɗi kalma bai damu da ita ba sai gangara jahannama shekara 70. Allah ka samu tsara harshen. Yanzu kaga su waɗannan ai abin da suka faɗa na izgilanci, ga abin da Allah ta'ala ce qad kafartum, ai kun zama arna. Tunda Allah ya ce sun zama, to me rage kuma? Sai sun jaddada imani. Inda a lokacin da ya ce qad kafartum, mala'ikan ɗaukar rai ya zo ya ɗauke su, a me suka mutu? To ina amfanin baɗi bare? Allah ka tsare mu, ka kare mu. Ci gaba.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Wannan ita ce aya mai lamba 67 daidai cikin wannan sura mai lamba 9, At-Tauba. Allah ce al-munafiqun, kaga su munafikai maza, wal munafiqat da munafikai mata. Me zai biyo ba? Sai ce ba'dhum min ba'd, sashin su ƴan uwan sashi ne, tare suke. Ma'ana wato abokin wai kunkuru kunkuru haka suke. Laraba suna cewa inna at-tuyura ala ashkaliha taqa'u, birds of same feathers flock together, haka suka ce. Tsuntsaye masu fuka-fuka iri ɗaya haka suke tashi. Ba ka ganin kwasa-kwasa cikin ajin balbela, la. Ba ka ganin tuwu-tuwu cikin layin kanari. Waɗannan nau'o'i na tsuntsaye ne, kowanne da layinsa. To haka munafukai ƴan uwan munafukai ne. Haka mumini in ya zo nan zai ce da Allah ina majalisin masu karatun Qur'ani, ina ake karatu ne? Shi ko ɗan ƙwallo in ya zo ina masu dukan fata? Kowa da inda zai tafi. To yi ƙoƙari kar ka samu kanka cikin layin munafukai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum, bai ce auliya sai ce min ba'd, sashin su ɗaya. Me suke yi? Ya'muruna bil munkar, suna umarni da mummunan abu. A'udhu billah. Kullun zaka ji ya'muru bil ma'ruf ne ko? To nan sai aka canza. In dai munafikai ne tare suke, to in suka haɗu gulma za su yi, cutar da addini ko zagin addini. To haka munafikai suke. Kar ka yadda ka samu kanka cikin layin su. Suna umarni da munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf, suna hana kyakkyawan aiki. A'udhu billah. Biyu kenan, wa yaqbiduna aydiyahum, suna kuma riƙe hannunsu, ba sa taimaka ma addini. In an taimaka za su yi gunaguni, su ba su yi ba kun suna hana ai. Munafikai kenan. Inda za ka nemi agajin taimaka ma addini ko taimako a masallaci, kwabonsu ba zai shigo ba, amma suna ido kan abin da aka tara. Wahum yanhauna an wa yanhauna. Shi yasa aka ce at-tauba ta yi fata-fata da munafikai ne, sunanta kenan. Ana kiranta al-muqashqasha, mai kunyatar da su. Allah kar ka samu cikin su. Suna riƙe hannunsu gaba da taimaka ma addini. Me faru? Sai Allah ce nasallah, sun manci Allah ne, sai Allah ya mantar da su. To Allah na mantuwa ne? La, abin da ake nufi sun ki kulawa da Allah, sai Allah ya sha kulatin bangaro da su. Ya ba su wani zamani ne su ƙara rayuwar, za su mutu muguwar mutuwa in ba su tuba ba. Tun munafukan farko har na yau, har munafukan kiyama ta tsaya, Allah ya san da su. To wai mai zafi ne sai ke munafinci? Bala'in farko duk al'ummar annabi za su fahimce ka ba mutumin kirki ba ne, za su fahimce ka. Mala'iku kuma kullum suna ta la'antar ka. To da Allah mai zafi? Allah ka tsare mu ka kare mu. Allah ta'ala ce suna rintsa hannu su kicirwa, sun manci Allah ne fa nasiyahum, sai manta da su. Yau Bahaushen ya ce kai manta da shi, ai ba wai mantuwa kai ba, yana nufin me? Ka fitar ka shi, shine ma'anar magana.
In ba ka ba Allah na mutum? Wa ma kana rabbuka nasiya. Amma kuma ce fa nasiyahu. Abin da ake nufi sai ya fitar kansu. Innal munafiqin, har wa yau fa kai lalle munafikai humul fasiqun. Cikakkun yan iska kenan. Dan shine ma'anar fasiqun. Tatattun kuwa. Dan mai ma'anar fasiki? The profligate. The profligate. Araftum? Wanda ainihin ya fita daga hanyar Allah. Gyada idan ka bare ta, ka cire ƙwaya, wannan ana kiransa fusuk, ma'ana fita. Asalin kalmar fasiki wanda ya fita daga biyar Ubangiji, yadda ƙwayar gyada ke fita daga cikin kwanson. In ba Allah ba ne mutum wato agaji ba zai koma kan hanya madaidaiciya ba. Allah ya tsare mu da munafinci. Aya ta gaba.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Wa'ada Allah munafiqin, har waje kan munafikai Allah ya ce Allah ya alƙawari ga munafikai maza, wal munafiqati da munafikai waɗanne mata, wal kufara da kafirai, duk ya tara su a layi guda. A'udhu billah. Yayi musu alƙawarin nara jahannama, wutar jahannama. Ta za ka yi sallah a ce kuma ka tashi tare da kafirai? Duk wanda ya taimaka ma kafiri kan yaƙan musulunci, ko mu ƙara jin wannan da kyau, magana Allah muke karantawa, sakamakon mutum kenan. Ko ba jima ko ba daɗe, ko ba a san ka ba Allah ya san ka, shikenan. Ba buƙata ma a san ka, mai duka ya san ka ai. To ga abin da Allah ta'ala ya ce, Allah ya alƙawari ga munafikai maza da munafikai mata da kafirai ƴan uwansu, alƙawarin mai nara jahannam, wutar jahannam. Su zauna temporarily, la khalidina fiha, suna masu dawama a cikin wutar. Hiya ita jahannama hasbun, ta ishe su. Kaji fa, hiya hasbun, ita ce isassu. Ba wannan kaɗai ba, wala anahum la, Allah kuma ya tsine musu. Har ina haka, me zafi haka? Astaghfirullah. Ba wannan kaɗai ba, walahum azabun muqim, suna da azaba ta tuturta. Mecece tuturta? Ba yankewa. Suratul Tauba kenan. Aka ce wallahi bata ƙyale ba sai da ta fito da munafikai, su ne wa minhum wa minhum wa minhum. To ka kiyaye kanka. Ko neman aure, barin ba ku misali, sun kasa munafinci gida biyu. Akwai babban munafinci mai fidda mutum daga musulunci. Duk taimaka ma kafiri ya cuci musulmi, to yana cikin munafinci mai da mutum arni, ko da kana sallah in baka tuba ba. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai ƙaramin munafinci, wannan ana kiransa munafinci a mu'amala. Ga misali, mutum biyu ne suke neman auren mace, sai ɗaya ce to wani yanda muke da kai mata rigima kan mace ɗaya, ni na janye, ka je ka wallahi khalas, in tana son ka kaje. Kuma ta ce ƙwarai tana son shi. Me ake tsammani ga wanda ya janye ɗin nan? Ya tabbatar da ya janye tsakani da Allah. Sai kuma ya zagaya ya je gun ya ce kar ku aura mai, ba shi da komai, talauci kamar ɓeran masallaci, haka ake faɗa. To kaga shi wancan da aka janye mai ba ya sallama ba, amma kalli abin da ya masa yankan baya kenan. To wannan ana kiransa wato munafinci irin ta fuskar mu'amala, annifaqu ta'amuli. To ana samu wannan a sashi na 'yan kasuwa da yawa, a rayuwa da yawa ma. Karka sai da masa kayan nan, bayan kuma tare kuke kasuwanci, sai ka zaga ka je ka rusa masa yanda zai ci riba, da ka gan shi kuma ka saki fuska kana masha Allah ya. Ma'aikaci a ƙarƙashinka a ofis ya kamata a yi masa promotion, amma sai ka ci gaba da ɓoye fayil ɗin, ka dinga masa jan ƙafa don kada ya kai kamanka. Shi ma launi ne na munafinci a wannan misali. Amma duk haɗarinsu bai kai a ce ka taimaka ma kafirci da kafirai ba. Shi fi muni, cap zai cire mutum daga imani mai da shi wani abu daban. Araftum?
To ban sani ba, an ce saura minti 5. To madalla, ci gaba.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Sai Allah ya buga misali tsakanin waɗannan munafukan da abin da ya wakana a baya kafin su. Ya ce kallazina min qablikum, ai lamarin kamar waɗanda suka zo gabaninku ne, ya ko musulmi zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga nan kuma har duniya ta naɗe. Kanu ashadda minkum quwwa, Allah ce ya ko munafukan wannan lokacin, kafiran baya, in ƙarfi ne sun fi ku. Kanu sun kasance ashadda, su ne mafiya tsanani, minkum sama da ku, quwwa ta fuskar ƙarfi. Ato kana magana ba samu da ɗaya sai ya gan shi sabce ce kamar falwaya. Ba samu da ɗaya. An ce ɗaya in ya je farauta, in ya kamo giwa, to zai baƙin ciki, yana ganin bai samu komai ba. Ya ce ga ɗan abin da ya samu, ku yi haƙuri da shi. Kamar ya kamo zomo ne. Wataƙil kun samu labarin wani lokacin da aka yi ta, ina jin ko kamfanin mai na Saudiya ɗin nan, Aramco. A ƙoƙarin gano mai a sun ta bincike da yawa. Kawai sai su ga garin bincike sai ga an samu, sun gano wata gawa zabgegiya. Aka yi amfani da abin da suke kira carbon dating a history, archaeology. Kun san carbon dating. Bincike sai nuna wannan gawan ana jin ta Samudawa ce. Kalli yankin. La ilaha illallah, hadha khalqullah. Kamar da suka gano wata dabba suka ce ajib, abin mamaki. Sai aka sama kamfanin mai Ajib. Ai ana nufin ajib ne, abin mamaki, wonderful. To ka gani ko? To irin wannan nan kwanaki na tafi Niamey gidan tarihin su aje kaya. Aka nuno ƙwarangwal na dinosaur. Menene dinosaur? Kakannin ƙadangare. Suka ce a jejin hamadar da ke daga ko Niamey zuwa ainihin Agadas ne aka tsinto. Can ƙarƙashin ƙasa. Malam, wasu halittu ne na Ubangiji sun zauna a wannan duniya, sun fi ka lafiya da ƙarfi, ba matsala tare da su, sun tafi. Tilka ummatun qad khalat. To sai Allah ta'ala ke cewa kamar waɗanda suka zo gabanin ku ne, kanu ashadda minkum quwwa. In dai ƙarfi ne sun fi ku. Wa akthara amwala, in kuɗi ne sun fi ku. Naira kuɗi ne ko ba kuɗi ba ne? Naira kuɗi ne? Kuɗi ne a karan kanta ko a waninta? A waninta. To su an ba su kuɗi ne kuɗi a karan kansa kuma a waninsa. Mu ku an ba mu kuɗi ne kuɗi a waninsa ba a karan kansa ba. Kun gane wannan zaurancen kuwa? Mu ce ko a yi fashin baki? Mafi yawan ku? La hawla wala quwwata. Zinari kuɗi ne a karan kansa, dan mace za ta yi ado da shi. So a karan kansa, banda ɗa namiji. Kuma za a iya ciniki da shi ya siyo maka ainihin kaya. Kenan kuɗi ne a karan kansa kuma kuɗi ne a waninsa. Naira tarata, ka iya lillika naira ka fito gari kana yawo? Ina fata an gane ko? To su asalin kuɗin ne, tarihin banki idan ka kalla ai daga gold bullion ne ai misali. Ya aka yi canza?
Aka koma bature ya riƙe gwal ɗin ya ba mu da takardu. Bai hude kenan. Suke da gwal yanzu haka a hannunsu. Araftum? To su waɗancan mutane da suka wuce sun fi ku ƙarfi, kuma kaga ai sun fi ma tsawon rai ko? Na taɓa gaya muku a nan, ban sani ko ina ne, an ce annabin Allah Nuhu, Allah ya ƙara masa aminci. Wannan Dr. Arifi ya faɗa. Annabi Nuhu da ya zo rasuwa, sai mala'ikan mutuwa ya ce da shi, ya mafi tsayin annabawan Allah. Shekara na annabi Nuhu ya yi wa'azi kawai shekara nawa? ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. شكرا 950. The preaching period kawai, the PP ɗinsa. Ba fa shekarun haihuwarsa ba fa. An ce bayan dufa na kuma ya sake sama da shekara 40. To shine da mala'ikan mutuwa ya zo ya ce yaya, sai ce wallahi duniyan nan duk da tsawon ran nan sai na ganta kamar na shiga ta wannan ƙofar ne na fita da wata ƙofar. La ilaha illallah. Mutum sai kaga ya kai shekara 100, 200 amma bai daina ɗaura bante ba, yaro ne tuko. So me muke da shi? Ƙarƙari 40, 60, 70 shikenan. An tafi, an rakokwabe. Allah ka samu tafi akan alkhairi ya rabbal alamin. Saboda haka yani sun fi ku ƙarfi, kuma dole ka fahimci sun fi mu ƙarancin cututtuka kenan. Ko kuwa? Saboda longevity, kun san longevity, tsawon rai, lifespan. Akwai ƙasashen da ake auna ci gabansu wajen tsawon ran mutanensu. Misali, tare da wannan magana bature ne kawai. Za a ga mutum a ƙauyen ƙauye sha ruwan da akwai ma cutan kurkunu, kuma gan shi dimirmir da lafiyar shi. Misali fa, wannan wani abu ne hannun Ubangiji. To sun fi ku ainihin ƙarfi, sun fi ku dukiya, wa aulada da 'ya'ya. Fastamta'u bi khalaqihim, sai suka gwangwaje da tsarin rayuwarsu, suka ji daɗi, suka more. Waccan aya ta aiki a kansu, wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al'an'am wan naru mathwan lahum. Su ji daɗi su more. To haka suka yi, fastamta'u bi khalaqi, sun ji daɗi da rayuwarsu, halayensu. Kuma fastamta'tum bi khalaqikum, kuma gashi nan kuma ai kun gwangwaje da irin naku halaye, kun ji daɗi, kun gwangwaje da ɗabi'unku, kamar stamta'a alladhina min qablikum. Kaga an kulla alaka tsakaninsu da na baya, kamar da magabatanku tunda akan hanyar banza suke kuma irin su ne, haka ku gwangwaje ko bi khalaqin wa khuttum, su kuka kutsa cikin laifi, kallazi khadu, yanda suka kutsa cikin laifi. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, shine kutsawa a nan. In ka ce khada ya kutsa cikin banna, to khutun kun kutsa cikin banna yanda suka yi. Da aka yi sai Allah ta'ala ce ula'ika, waɗannan ula'ikal mawsufuna bima dhukir, habitat a'maluhum, ayyukansu sun ɓaci. To daga cikin abin da ke tsorata mumini, wallahi ɓacin aiki, wallahi abin tsoro ne. Domin kana ganin masha Allah kayi kaza, kayi kaza, kai ne kaza. La, Allah ba a masa haka. Allah, wani malami ya ce neman ilimi ya fi rashin nema wahala. To kuma in ka nemi ilimin ma kama gane karatun ya fi neman wahala. To in ma ka gane ka dace wajen aiki da ilimi ya fi ganewar wahala. Kuma ko ka yi aiki ka dace da sunna kuma ya fi aikin wahala. Ko ka dace da sunna Allah ya kalla ya ce na karɓa ya fi komai wahala. Ya Allah, to ashe sai ka yi komai da dace. Ko sadaka za ka yi da ƙosai, ka yi da zimmar Allah ya karɓa maka. Allah ba a mai dole, jalla jalaluhu. Ba a kuma ce dan mai kai kaza. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun.
Saboda haka aikinsu sun ɓaci fi duniya, a gidan duniya, wal akhira, da kuma lahira. Wa ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne khasararru waɗanda suka taɓe duniya da lahira. Lokaci yayi? To insha Allah ‘yan uwa masu albarka, za mu tsaya aya ta 69. Abinda na? E shine nan mun tsaya wurin 69. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ka ba mu lada kan wannan, wanda muka yi kure shi ma ka ba mu lada ta hanyar kau da kurakuran daga zukatan bayinka, ka samu dace. Ya Allah, muna tawassuli da irin wannan majalisi, ka ba ƙasar mu zama lafiya. Barazanan tsaro Allah ka raba mu da ita ya Allah. Wannan ayyuka na ta'addanci Allah ka gyara zukatan masu yi, mu kuma ka gafarta mu kurakuran mu gaba.